Bismillahirrahmanirrahim. Aljanar Aminatu, babi na huɗu. Ga Umma ta faɗa maka. Umma ko ƙalawa Amina kira ta yi. Ke Amina Baƙauya, zo nan. Tana ƙoƙarin karɓar wayar Abba ya ce, Umma, waye kuma Amina Baƙauya? Yana murmushi. Taɓe baki ta yi, sabuwar mai aiki ne. Amina ko shigowa ta yi kanta a ƙasa bata buga ba ta bayan Umma ta tsaya. Jin sautin wata murya ta ji yana faɗin, Umma, ta ya ƙadangarwa ta shigo miki gida wai har ta tsokane ku? Kuka fita hayyacin ku. Haba ƙadangare fa. Cikin sauri ta ɗago kai karaf sai a idon Abba. Ya zaro ido yana kallon ta. Umma na magana, Hajiya 'yar gudu nake zargin ba. Hajiya 'yar gudu nake zargin babu abin da ba za ta yi ba ganin muna da ɗimbin dukiya. Tunda so take yi ka auri zuriyarta. Abban kuwa cikin yatsa na fuska ya ce, Umma, waye a bayan ki haka? Wace irin halitta ce wannan? Gaggauta barin gidan kafin in dawo, dube ta fa kamar mayya. Umma ta juya ta ga Amina ta ce, gafara ba ni waje shashasha. Wa ya ce ki zo ta bayana za ki firgita min yaro? Ba a ƙasar nan yake ba. Je ki bani waje zan nemo. Amina ta juya idon ta ya cika da hawaye, me yasa mutane suke da wulaƙanta ta? Bayan yadda Allah ya halicci kowa ita ma haka Allah ya halicce ta. Hawaye suka zo mata amma ta wuce can bayan gida. Yaushe za ki dawo? Na ji an ce ƙarshen wata. Amma na ganin tafiyar. Ɓata fuska Farida ta yi, Umma, kin san kin kuma sani Hajiya 'yar Gauda ce ta zo? Me za ki ce wani bincike iya za mu haɗu a family meeting jibi Sunday ki nuna mata kin sani. Umma ta jinjina kai, shi kenan. Tuni Ahmadi ya haɗa kayansa, mahaifinsa na riƙe da shi sai kuka yake yi. Sam baya son tafiya, idan ya tafi ba zai kuma ganin ta ba. Zamansa a ƙauyen yana da amfani matuƙa don dole wata rana ya ƙara ganin ta. Malam Iro ya ce, na yi magana da Hajiya 'yar gudu akan tafiyar ka can gidanta za ka zauna a nan dama kake so ko? Ahmad ya jinjina kai, sam baya son tafiya, baya son rayuwar birni ko kaɗan. Musamman balakalar da ke tsakanin iyalan gidan Hajiyar 'yar gudu da iyalan gidan Ɗan Maliki. Ba zai taɓa mantawa da cin mutunci da Farida ta yi masa ba. Gashi zai sake koma, sai dai wannan karan ba zai raba bari a yi masa wannan cikin kashin. Har bakin titi mahaifinsa ya raka sai innarsa sai share ƙwalla take yi. Haka ya hau motar da za ta sadar da shi birnin Kano. Wajen fulawowi Amina take samu don gani don wani gini ta zauna wanda ya zagaye flowers ɗin tana kallon furanni. Tana tunano maganar ya Abba kamar yadda ta ji ana kiransa. Hawaye ne suka ziraro mata, sam bata san ita ɗin wace ce ba. Bata san me yasa duk wanda zai ganta sai ya jefe ta da kalmar mai kama da mayu ko aljanu ba. Bayan ita ɗin ta san 'yar adam ce kamar kowa. A karo na farko a rayuwarta da ta ci mugun ciwon zaƙi da ya Abba ya yi mata. Da ta ji mugun ciwon zagin da ya Abba ya yi mata. Me yasa zaki mata wannan zagin bayan bai taɓa ganin ta ba? Rintsa ido ta yi, take hoton fuskarsa ta gani, kyakkyawa ne fari tas kamar Balarabe. Yana da jajayen leɓe da gashin gira mai yawa. Irin yadda yake yatsuna fuska yana magana shi ya faɗo mata. Ta sa hannu ta share hawaye tun kafin ya haɗu da ita har ya tsane ta. Dole ma ta san yadda za ta yi ta bar garin nan kafin ya dawo. Idan gidan nan ina za ki ce? Idan kin bar gidan nan ina za ki je? Take tambayar ta jeho mata tambayar in ta tuna da Baffa. Wasu hawaye suka jeho mata. Shikenan inna da take ganin tana son ta bata son ta, gashi ta ba da ita an kawo ta inda ake wulaƙanta ta. Ita take nema da sauri ta share hawayen ta haɗa girar sama da ta ƙasa. Sai dai da ka kalle ta ka san ta yi kuka. Sakamakon yadda fuskar ta sauya, idanuwanta sun kumbura. Ana ta kiraye-kirayen sallar magariba. Ke Amina, waye ya baki izinin zuwa nan ki zauna? Ko an ce miki nan ɗin daji ne kika zo kika kalli gayyaki irin ta ƙauye? To man ba daji ba ne, flowers ne. Da haka taso mu je, Umma na kira. Amina bata amsa ba kuma bata motsa ba. Sannan duk maganar da take yi amma ta ƙi ne idonta na kan Jamila. Bata ma lura da bata san sunanta ba. Yi saurin ɗagowa, ba da ke nake magana ba sai kin ji a jikinki. Yalla taso mu tafi, ke kuka ma kike yi. Take idon Amina suka ƙara ciccikowa da hawaye. Wannan karon matuƙar tausayin kanta take yi. Yarinyar nan ke kuka ita kaɗai a gadin can na hango ta shine nace gara ta faɗi idan ba za ta iya aikin ba. Wata harara Umma ta watsa mata sannan ta ce, wuce ki je sai ki yi alwala ki yi sallah. Waɗancan kofunan da ke kicin da plate wanke su.
Sannan ki dafo mana ruwan shayi ki soya ƙwai tunda abincin ya gagara. Ƙadangaru sun hana ta. Jinjina Umma kayi a ko na farko kayan. Ku je Farida ta nuna miki ɗakin ki. Ku je Farida ta nuna miki ɗakin ki, ɗauke min wannan ƙullin kayan ki tafi da su can ɗakin ki. Sannan jibi muna da taron dangi za mu haɗu, ina ta tunanin gobe ne ko jibi zan kai tambaya. Za ki aiki da wuri ki shirya ki bar mu don ba zan bar ki a gidan nan ke ɗaya ba tunda ba sanin kan gidan kika yi ba. Farida ta ce mu je.
Ku je Farida ta nuna miki ɗakin ki. Ki ɗauke min wannan ƙullin kayan ki tafi da su can ɗakin ki. Sannan jibi muna da taron dangi za mu haɗu. Ina ta dai tunanin gobe ne ko jibi zan dai tambaya. Za ki aiki da wuri ki shirya ki bi mu don ba zan bar ki a gidan nan ke ɗaya ba tunda ba sanin kan gidan kika yi ba. Farida ta ce mu je in nuna miki ɗakin. Kin tsare mutane da idanuwa. Haka ta bi Farida ɗaki mai kyau har da gado da bayi a ciki. Farida ta nuna mata ta fice ta shiga inda aka ce nan ne ban ɗaki. Tana shiga numfashinta ya kusa ɗaukewa don shi ma gani sai kamar ta kwanta ganin ruwa cikin baho. Ya sa ta jingina da bangon ɗakin. Take ta koma ƙadangaruwa ƙatuwa. Ta sulale ta shiga cikin ruwan ta yi kwanciyar ta luf. Dukansu babu wanda ya yi sallah, suna faman aikin danne-dannen waya. Kusan minti 35 Amina Samiha ta ɗan yatsa na fuska. Ni fa yunwa nake ji, wai wannan bagidajiyar bata dafa shayin ba ne? Ta tambaya cike da ƙosawa. Umma ta ƙarfe zancen, ai ko fitowa ma bata yi ba dan ban ga alamar shaidar ta fito ba. Farida a fusace ta miƙe, bari in je in samu shegiya in ci ubanta tun kafin a je ko ina za ta fara barin mu da yunwa. Farida ta bi bayan ta a tare suka tafi. A fusace Umma ta yi murmushi, ta san halin 'yan biyunta da fushi. A tare suka bankaɗe ƙofar ɗakin, turus suka yi ganin babu kowa a ciki. Suka yi waige-waige, Umma shiru. Farida ta nuna Fadila toilet alamar tana ciki. Suka jinjina kai suka tura ƙofar toilet ɗin. Shiru ba kowa. Suna waigawa suka yi ido huɗu da Amina a siffar ƙatuwar ƙadangaruwa a cikin bahon wanka. Nan suka ƙame jikin bango suka rungume juna cike da firgici. Bakin su sai karkarwa yake, a tare suka furta, "Ƙadangare!" Da gudu suka fice a ɗakin suna waige-waige har falo suka yi birki. Zabura Umma ta yadda suka zo a sukwane ta ce, "Kai lafiya, me haka, me biyo ku ta yi?" Jikinsu sai rawa yake, cikin tashin hankali suke nuna sashin ɗakin Amina suna faɗin, "Ƙadangaruwa." Umma ta dafe ƙirji ta maimaita sunan ta ce, "A ina ɗakin Amina, ina take?" Bakin su na rawa suka ce, "Bamu ganta a ɗakin ba ne. Muna shiga toilet ba mu ganta ba, muka ga ƙadangaruwa a cikin bahon ruwan ɗakin." "To ina?" Umma za ta kira sunanta sai ga ta shigo ɗauke da tire da cup da flask ciki har da kwantena ɗin suga. Ta shigo dukkan su zuba mata ido suka yi cike da mamaki. Bin tire ɗin suka yi da kallo yadda ta shirya. Umma baki buɗe ta ce, "Au dama kin iya iskanci ne? Ya ina kika koyi shirya tire? A ina kika ga suga bayan baki san inda muke ajiyewa ba?" Cikin ƙasa da murya ciki ta amsa da baiwa irin ta ƙadangaruwa. Umma ta ce, "Me kika ce?" A ciki ciki ta ce, "Duba ne na gani." "Ke ƙarya kike, ban yadda da ke ba. To kina ina ƙadangaruwa ta shiga ɗakin ta wuce bayi?" "Ni ma ban sani ba." Ta ajiye ta juya abinta bata jira mai Umma za ta ce ba. Umma ta shiga ta hannu fuskar ta ɗauke da mamaki ta ce, "Ku zauna ku sha tea ɗin." Cikin sauri Samiha ta sauko wadda jikinta har ɓari yake saboda yunwa. Amina kuwa kicin ta koma ta jingina da bangon kicin ɗin tana jan numfashi tana saukewa. Sam ta rasa gane kanta tun ɗazun tun da ta yi ido huɗu da wannan mutumin da baya ƙaunarta. Take ta ji ana kiran sallar isha'i ta juya ta fice a kicin ɗin. A ƙofar gida aka sauke Ahmad wanda yana ya ɗaga kai hadari ya haɗa sararin samaniya sai cida take yi, ga wata iska mai daɗi tana ratsa shi. Ya daɗe tsaye idonsa a rufe yana hasko fuskar ƙadangaruwarsa. Kamin daga bisani ya ɗauki kayansa ya cikin gida. Kamar kullum harabar gidan shiru har zai wuce baskwada ɓangaren mazan gidan sai kuma ya faɗa ya bi hanyar da za ta sada shi da falon gidan. Babbar mace ce cikakkiya wadda kallo ɗaya za ka yi mata ka hango naira, musamman kayan da take sanye da shi sai walƙiya suke yi. Ya yi murmushi, Hajiya 'yar gude kenan. Akwai ta da san gayu da gyara falon. Sai ƙamshi yake yi. Sallama ta amsa haɗi da ɗago kai tana ganin Ahmadu ta saki murmushi ta ce, "Raba maraba da mutanen karkara. Oyoyo ɗana ya dawo." Ya yi murmushin jin daɗi ya durƙusa a gabanta. "Sannu momi, mun same ku lafiya?" Ta amsa cike da kulawa, "Gashi dai ka dawo ko? Ba baki zama ba?" Yayi yar dariya ta ce, "Maza je ka ɗakin ka. Ina son tuna an gyara tunda na ji za ka taho.
Abincinka na nan a kuloli. Ya amsa sannan suka ɗan taɓa hira ya fice ya nufi sashen mazan gidan. Yana zuwa ya faɗa toilet da ya wanka haɗi da yi wa alwalar sallolin da suka riske su a hanya. Ya daɗe yana addu'a, ciki kuwa har da Allah ya haɗa su da ita ko sau ɗaya ne. Suna kwance a ɗaki Fadila ta tashi ta kashe fitilun ɗakin ta koma ita ma ta kwanta. Cikin gigitacciyar ƙara Samiha ta zabura tana nuna musu jikin bango. Inuwar mutum ce mai kamar ƙadangaruwa ta shigo take yawo a bango, nan suka ruɗe ihu. Amina ce ta shigo sakamakon ba za ta iya kwana a ɗakin ta ba. Sannan ta mance ta bar musu da kamanninta ta jikin inuwarta da ke suka nemi abin da suka gani suka rasa, a guje suka fito ɗakin suka nufi ɗakin Umma. Tagumi Umma ta yi bayan sun gama faɗa mata abin da suka gani, ta ja numfashi ta sauke ta ce, ba za ta saɓu ba wankan kuturu da sabulu. Za mu haɗu gobe da wadda nake zargi, dole zan ɗau mataki, ko kuma ku koma ɗakin ki ko ku kwanta. Tabɗijan. Umma, gaskiya ba za mu iya zuwa wannan ɗakin ba, ni kin gani ma. Fadila ta ce tana ƙoƙarin hayewa gadon Umma. Dukansu suka haye suka kwanta, zuciyar Umma sai ta farfasa take yi. Haka bacci ya ɗauke ta. Washe gari ƙarfe 6 Amina ta tashi ta shiga kicin ɗin gidan, ta tsaya tana kalle-kalle, bata san da me za ta fara ba sai kawai dabarar jiya ta faɗo mata. Kenan ta ji motsi ta bayanta tana juyawa. Umma ce tsaye sanye da doguwar riga ta bacci mai ruwan hoda, ta ɗaura zani a kai ta ce, ke na tashi da wuri ne don in nuna miki yadda zaki haɗa breakfast. Amina kuwa yatsuna fuska ta yi, bata gane kalmar da Umma ta faɗa mata ba, sai kawai ta bi bayan Umma a natse take bin duk abin da Umma ke yi tana kallo. Nan da nan ta ɗauke komai, wato kalmar da ta faɗa ɗazun nan, kalmar da ta faɗa ɗazun yana nufin abin karyawa kenan. Umma ta katse mata tunani, ke ba wasa zaki tsaya yi ba, gyara kicin ɗin kuma ki wanka, zan yi wa Farida magana, ita ce mai ƙaramin jiki, ta baki kayanta, za mu tafi taro, saura idan mun je ki yi halin ƙauyawa. Ta watsa mata harara. Amina ta jinjina kai, haka kawai ta tsinci kanta cikin faɗuwar gaba. Haka kawai ta ji sam ba ta son tafiyan nan, amma ya za ta yi? Misalin ƙarfe 9:30 kowa ya shirya tsaf. ‘Yan matan biyu dukkan sai sheƙi suke yi. Dukkansu abaya suka sa, Faridar Fadila abayar su iri ɗaya maroon, yayin da Samiha ke sanye da baƙar jallabiya. Ummi ce ta fito daga sashen ta sanye da blue ɗin lace mai ratsin golden. An yi mata ɗinkin Abuja bobo. Ta yi matuƙar kyau, wuyanta ya sha sarƙar gold da kakkiya. Amina tana tsaye a falo idon ta ƙir a hoton Yaya Abba, ko ƙifta ido ba ta yi. Turus Umma ta yi tana kallon ikon Allah cike da al'ajabi. San Amina bata san Umma ta zo wajen ba, duk da ƙamshin turarenta da ya karaɗe falon. Takun tsohuwar 'yan matan gidan ta jiyo suna yar dariya. Samiha riƙe da waya suna video call da Abba yana yaba kyawun da suka yi. Fadila ce ta shiga tafa hannu a razane. Amina ta jiyo tana sanye da doguwar riga atamfar da aka bata. Ta matuƙar karɓar jikinta. Kanta babu ɗan kwali, gashinta ya sauka a bayanta. Ta cikin gyalen zaka iya hango gashinta. Ke wai ke wace irin yarinya ce, me Yaya Abba ya miki da yake zuwa ki tasa hotonsa kina kallo? Samiha ajiye wayar ta ba tare da ta kashe ba. Kishi ya rufe mata ido, ta ƙarasa ta shaƙe Amina cike da takaici. Ke wai shin meye manufarki a kansa? Tunda kika zo gidan nan ke zuwa kina kallon sa, san sa kike yi? Cikin ɗimaucewa da wuya Amina ta girgiza kai, idanuwanta sun fiffito tana dambana numfashinta. Sannan hawaye wani na bin wani. Cikin tsananin wuya muryar ta dashe ta ce, yi haƙuri kar ki kashe ni, ba zan sake ba. Cikin tsawa Samiha ta ce, gara in kashe ki, duk macen da ta raɓi Yaya Abba sai na kashe ta. Gara in kashe ki kafin ya iso ƙasar, dan na ga alamar kina so ki shiga gonata. Girgiza kai ta yi da sauri. Umma ta riƙo Samiha ta fincike ta daga riƙon da ta yi wa Amina. A galabaice Amina ta yi baya ta dafe wuyanta tana faman tari. Umma ta ce, ke Samiha, kashe ta zaki yi? Kar ki kisan kai, ki kwantar da hankalinki ki ga matakin da zan ɗauka mana. Sai kawai Samiha ta fashe da kuka. Umma, ni gaskiya ki kore ta, ko ni in tattara kayana in bar gidan nan. Ba zan taɓa lamuntar ganin wannan baƙar dagar tana kalla min miji ba. A hoto kenan, ina ga ta gansa a zahiri. Gashi ɗazun yake faɗa min gobe tasowar safe zai yi. Umma ta rungume ta share mata hawaye ta juya ta yi wa Amina wani kallo. Take ta sadda kanta ƙasa. Ke Amina, idan na sake ganin gilmawanki a cikin falon nan ma, wallahi sai na nakasa ki, ɓace min da gani. Muna neman mu yi lattin zuwa taro saboda ke, wuce mu tafi. Umma ta shiga lallasin Samiha tana kwantar mata da hankali. Sai dai Samiha ta yi wani ƙuduri a ranta. Tabbas sai ta raba Amina da gidan nan ko ana ha maza ha mata. Idan kuma bata raba ta da gidan ba sai ta kashe ta ko ta yi mata illa.
Amina kuwa tuni ta tsaya a harabar gida tana isgar kuka, ta dafa wuyanta da ke yi mata matuƙar zugi, gashi sai tari take wanda tsabar wuya ta tsugunna ta shiga kwara amai. Da sauri ta ƙarasa wajen flowers ɗin ta ɗebo ƙasa ta zuba kafin su fito. Suna fitowa ta bi bayan su, zuciyarta na yi mata zafi ga tsananin faɗuwar gaba da take ciki. Babban falo ne ya sha gyara, sai ƙamshi ke tashi, kowa da kowa ya hallara ciki har da tsofaffi wanda su ne iyayensu gaba ɗaya. A harabar gidan suka yi fakin duk suka fita. Amina kuwa turus ta yi tana bin ko'ina da kallo na cikin gidan, zuciyarta sai sake-sake take yi, ta rasa mai zai faru. Kallon miro ɗin motar ta yi, ta fito da wani haske daga idonta, wanda duk ta tsinci kanta cikin wannan yanayi to za ta shiga binciken dalilin haka. Fuskar Amadi ta gani ras gaban ta ya faɗi, ta kafe sa da ido. Take ta tuna da wulaƙancin da ya mata, ta girgiza kai ta cije leɓe. Tabbas yana cikin gidan nan tunda har ta gansa ta kafe madubin da ido. Fadila ta buɗe mota ta fusgo. Ta